Nasara da kai aka samu a kanka, wanda ba mamaki kana tunanin cewa kai ba wai ba a san ranka ba, an sani nasara ba a samun ta, ba kowa ne ke so a samu nasara a kansa ba. Ko wani abu da za ka yi tunanin nasarar da aka samu a kanka kake da na sani, ko kuma take maka ciwo ganin cewa kila bai kamata a ce wannan ya doke ka ba?
Gaskiya na dawo shi ma akwai ta.
Wace ce?
Wata lambar moto ne a nan Kano kuma bayan ne. In na buge shi zan ci moto, in ya buge ni ya ci moto, amma ni ya buge a lamba.
Ya buge ka Waye wannan?
shi sosai. Shi ne Garkocin da.
Garkocin da ya doke ka, sarki shi da kansa a wancan lokaci, kai kuma ka taba doke shi. Akan sami kamar gaba wani lokaci idan aka ce dambe, akan samu wani lokaci kamar gaba ta da wanzu tsakanin ku, ko kuma kukan mai da abun wasa ne bayan an gama a zauna a ci
Ai neman kuɗi ne. Neman kuɗi ne, ba wata gaba da
Ba wata gaba, babu jin haushin.
Babu jin haushi.
To amma akwai asirce asirce ai, wanda kai wannan duka yana tunanin asiri ne, ba zai riƙe ka a zuciya da
Akwai asiri mana, ka je ka gyara kanka, akwai asiri. Dama dan ba asiri ne, kai ka je ka gyara kanka.
Ka je ka gyara kanka. Zuwa yanzu akwai wani wanda kake gani a matsayin kamar a allon kwaikwayo a harkar dambe, wanda kafin ka shiga idan ka tuna irin nasarorin da ya samu kana so ka zama kamar wani?
A to kamar wa, ai ni dai da zan kai na riga na gama kai.
A A can wa'ancan lokutan ka bibiyi tarihin yan damben gargajiya na farko?
Babu.
Ana da kamar irin su Duna waɗanda za ka ji su tun tun fil azal.
Tun da.
Ka taɓa
Lokacin ma ba a yi ni ba kenan.
Na.
Da kake ni ke. Ai lokacin ba ma fara wasa ba ai.
Baka fara wasa.
Ma fara wasa ba ai.
To a ƙarshe wani kira za ka yi kamar matasa waɗanda suke da sha'awar shigowa wannan sana'a ta ku ta dambe?
To ina kirari a matasa, inda za ku shiga wannan sana'a kar ku je ku shiga kai tsaye. Ka je ka nemi tambaya, kar ka je kai tsaye.
Ka nemi tambaya.
Yawwa, in ka nemi tambaya ka shiga lafiya lau.
To Shago, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, inda muka kasance tare da Ibrahim Suleiman, wato Shagon Bahagon 'Yan Sanda, da muka tattauna tare da shi akan damben gargajiya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da wasu, kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu da za mu sake taɓa wasu batutuwan da suka shafi wasanni. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.